Wanda sahabbai suka ce, ya Rasulallah, muna jin wani abu yana mana motsi a ranmu wanda muke jin nauyin mu furta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna jin sa? Suka ce eh. Sai ce, Allah ya yafe wa al'ummata abin da take zantawa a ranta, matuƙar ba ta yi magana ba ko ta aikata. Sai ce, alhamdulillah lazi radda kaidahu ilal waswasa. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma waswasi. Yanzu wani waswasin ya kama shi sai ya alwala sau 10. Akwai wanda ya ce min sai ya karar da botiki guda yana alwala, yayi ya ce ba ta yi ba, ya sake wata, yayi ya ce ba ta yi ba, ya sake wata, haka zai har sai tukunna an zo dai an taimake shi. Ya yi alwala a gaban wani a ce mato ni dai naka ta yi, sannan ya tafi masallaci. Wani ya tada sallah in shi kaɗai ne sai ya kai azahar yana asuba, sai ya kai wato la'asar yana azahar. Kowace sallah sai ta tarar da shi bai gama waccan ba ko bai nutsu akan yayi waccan ba. To wannan ciwo ne. Wani kuma akan wanka ne, sai ya zo ya wanka ya sake, ya wanka ya sake. Wani akan alwala ne, ya alwala ya sake, ya alwala ya sake. Wani kuma akan tsarki ne, in yayi bayan gida ko ya bawali sai ya kusa karar da ruwan famfo, ya wanke, ya wanke, ya ja, ya wanke, ya goge, ya goge, ya sunsuna hannunsa, ya sunsuna bayansa, ya sake wankewa, ya wanke da sabulu. Washi yana jin har yanzu bai wanku ba. Kaga mutum ya ɗaɗe bayansa malam, ya ɗaɗe bayansa saboda yawan gurza, yawan gurzan bayansa ya ɗaɗe. Ciwo ne kuma larura ce take samun wannan. Wani kuma akan wato najasa ne, ya dinga tafiya in ya wanke rigarsa sai ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya sunsuna, ya wanke, ya wanke. Wani kuma da abu ya fallatsan masa shikenan sai ya dinga sunsuna hanya, sai ya je ya wanke, ya wanke, ya wanke. Ciwo ne, larura ce, larura ce. Akwai wata baiwa Allah take da irin wannan ciwon, ta kira ni, akara makalla, to yaushe zan zo ni a yi min hukunci? Nake wannan hukunci ko baiwa Allah? To ai ni ji nake na fita musulunci. Nace to kici ashhadu an la ilaha kin dawo na, wato na fita kenan. Nace a'a, ba ta da kin fita ba, wai in an ɗauka kin fita din to kamar yanzu kai ma ka ce. Nace a'a, ba haka nake nufi ba, ni ma sai mu shiga abin nan da ita. Dama da na ga kira ta kira ni sau 50 a rana ɗaya. Wannan na yi ta tausaya mata, ƙarshe rasuwa ta yi. Da na ji ba ta kira na kwana biyu, akwai ɗan uwanta shi ya ba da lamba ta, sai nake tuntuɓa su, sai ce ai wannan rasuwa ta a ƙarshe. Duk shawarar da na ba ta, nace kin ga in ma a kin yi alhakin ni yana kaina, in kin yi alwala kar ki sake. Wani abin da ke ji a ranki Allah ba zai kama ki da shi ba, ko biki fita musulunci ko biki ridda ba. Eh, bata gamsu ba saboda ciwon ya kai ciwo. Da irin waɗannan fa sun kai wannan yanayin ɗauke musu ma alƙalami yaki. Domin Ibn Jauzi a cin al'azki ya ce idan mutum ya kai lokacin da ma zai nutso a cikin ruwa kuma ya fito yana duba inda ruwa bai taɓa ba, ai kaga wannan ba alƙalami ya kansa, wannan ya haukace. Nutso zai fa a ruwa, ya nutso, ya nutso, ya daɗe a cikin ruwa ya ɗago, ko kuma yana duba ina ne ruwa bai taɓa ba, saboda wasuwasi ya kai wasuwasi, bala'in ciwo ne. Shi yasa malamai suka ce maganin wasuwasi na aiki shine kada mutum ya maimaita abin da ya aikata. Idan ya yi alwala sau ɗaya, kada ya sake ta biyu. Duk yadda za ya tsaya akan ɗayan nan ta yi, ko zuciyarsa ta ce ba ta yi ba, kai ya sake ta biyu, domin ta biyun ma haka zuciya za ta ce, ta uku ma haka za ta ce, to kaga an yi ba a yi ba. To ƙara ka tsaya a ta farkon da aka ce ba ta yi ba ɗin, ka tsaya a kanta. Ko ba ta yi ɗin ba, Allah ta'ala zai yafe maka, domin wannan abin da ke ɗarsuwa a ranka ya fi ƙarfinka ne. To balle ma akwai wanda na ce masa yanzu kai da ya dame ni, na ce kaga ka dinga yin bidiyo mana in za ka yi alwalar, tun daga waya ko na ce kawai ka sa wani ya ma bidiyo, in ka gama sai ka kalla, ko shi ma akwai kokwanto akan bidiyon. Ka yi alwala a maka bidiyo, in ka gama sai a nuna maka bidiyo ka ga inda baka wanke ba. Na ce kuma za ka yi sallah ka shiga masallaci, ka samu wani ya riƙe kyamararka ya ɗaukar maka yadda ka yi sallar, in ka gama sai a duba a ga meye bai zo ba cikin sallar. Kuma abin mamaki, Da aka fara ɗaukan masa, duk ɗaukan da aka yi masa tana yin daidai, amma shi kuma a zuciyarsa bai gamsu ba, ji yake ba te ba, kamar bidiyon ne matsala. Wannan ciwon bala'i ne fa, Allah ya tsare mutum da shi. In baka kamu da wannan ciwon ban ka gami irin wannan ciwon, kai masa addu'a, kai masa addu'a, bala'in ciwo ne. Wani kuma a zuciyarsa zai dinga jin zuciyarsa tana ce masa, Allah ma kwaɗaya ne, anya kwaɗaya ne. Wata kuma ta dinga gaya masa abu akan Alƙur'ani ko akan manzon Allah ko akan musulunci. Ka ji wani abin mutum yana ce maka, kai malami fa gaskiya in dai kuna yin hukunci dan Allah ni dai in zo, dan Allah ni dai ku yi min hukunci da Allah ni a fille min wuya. In ce wa yake fille wuya? Ba mai fille wuyan ka, wuyan ka yana nan akan ka, lafiyar ka lau da imanin ka da komai. Annabi sai ya ce zaka sarihul iman. Na ja masa hadisi, manzo Allah ya ce wannan waswasin da kake ji shine tsantsan kana da imani. Ah, to wanda ya fitan shi yana damuwa? Ai wannan damuwar da kake ji shi ke nuna kana da imani ne, shedan yake so ya zo ya wasa da kai. Ga mutum yana kuka, yana ihu, yana damuwa, ya rasa inda zai sa kansa. Ashe yana da imani, tunda har zuciyarsa tana ɗarsa masa abin da bai gamsu ba, bai yadda ba, har yana kuka. Wanda iya yadda ba ga can yana can yana tsiyarsa ba. Saboda haka masu irin wannan ciwon, taimakon da za ka yi musu wanda yake a fili, irin alwala, irin tsarki, irin wanka, irin sallah, to in yayi sau ɗaya a ce kada ya maimaita, ya dage akan ɗayan nan. Ko zuciyarsa ta ce ba ta yi ba, ya tsaya dai akan ɗayan nan, kai ya maimaita. Ko alwala ce, ko sallah ce, ko tsarki ne, ko wanka ne, ko menene, ko wanke najasa ne, yayi ɗaya kai ya sake. Idan ka dage a haka, kai sati kana yi, sai ga abin ya tafi. Kuma da yawa waɗansu na ba su wannan shawara sun ji ba daɗi, amma da suka dage ba sa maimaitawar. Dama na ba mutum wannan assignment sai in ce bayan wata ka kira ni, in ka sake kwa ka kira ni. Sharaɗin kira na bayan wata ɗaya shine in kai alwala so ɗaya, shedan ya ce ba ta ba, kakka sake. In kai wanka so ɗaya, zuciyarka ta ce bai ba, kakka sake. In kai sallah, zuciyarka ta ce ba ta ba, kakka sake. In ka sake to kakka kira ni, dan ba magani. Sakewa shedan yake so, su ko malamai sun ce ka a sake. To in ka sake kaga ka biye masa. To in dai zaka sake kaka kira ni. To mafi yawan waɗanda ba su sake din ba suna jin zafin, suna jin zafin a ransu har abin ya tafi. A cikin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya ka kisa wani da ya samu irin wannan ciwon, sai ya zo ya tambayi wani malami, malam ne alwala sai in ga bata yi ban sake. Sai ce, to ai jiya ka zo ka min irin wannan tambayar. Ce a ni? Ce a kai ne mana. Ce a malam baka gani. Ce a ban zo jiya ba. Ce to kaga tsiyar, ashe ka da kana da yaƙinin baka zo jiya ba, amma gashi baka da yaƙinin alwala ka bace ba. Ita shedan ne. Mun gane dabarar da ya masa. Da ya zo ya tambaye shi akan yayi alwala ba ta yi ba, ya sake wata, ba ta yi ba, ya sake wata. Sai malam ce a to ai jiya ka zo ka mun irin wannan tambayar. Ce a malam ba ni ba ne. Ya ce kai ne mana. Ya ce a ba ni ba ne. Kaga a nan ya samu yaƙini da yake ba ibada bace, shedan bai sa masa waswasi akan ya tabbatar bai zo jiya ba, amma kuma gashi ya iya tabbatar alwalarsa ta yi ko ba ta yi ba. Sai malam ya ce to kaga ashe duk alwalarka tana yi, shedan yana sa maka waswasi ne ayyukan ibada, amma sauran harkokin da kake na kasuwanci, na sana'a, na shiga, na fita, na ci, na sha, duk kana yin ƙwaya ɗaya baka sakewa. In ka ƙoshi zaka ji baka ƙoshi ba ne, in ka sha zaka ji baka sha ba ne, kai ta sha, kai ta sha. To saboda haka wannan shine maganin na filin. To shi kuma na zuciyar, tunda baka da iko a kansa, yana zuciya wanda zai ta sa maka wasi. Wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu wani zikiri guda uku, wanda idan mutum yana yawan wannan zikiri sannan kuma yana watsi da abin, ka watsar da abin kawai ka shiga tunanin wani abu, to wannan abin zai tafi da izinin Allah. Wannan watsin shine in abin ya faɗo maka sai ka kau da kai ka shiga wani abin. Shi yasa ba a so mutum ya daga zama shi kaɗan yana da irin wannan. Ka shigo cikin jama'a ita hira, ita magana, ko ka ɗauko littafi kai ta karantawa, ko ka buɗe talabishin, ko ka buɗe, ka dai shagala da wani abin da za ka yi watsar da wancan. To na biyu kuma sai ka ce amantu billahi wa rusulihi. Kai ta maimaita wannan, amantu billahi wa rusulihi. Akwai wa rasuli, amma wa rusulihi. Amantu billahi wa rusulihi.
Sai na biyu ka ƙara Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na uku sai ka ce huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To in kana wannan zikirin, Allah cikin rahamarsa waɗannan sunayen da ka kira na Allah, da wannan magiyar da kai wa Allah, da wannan kamun kafan da kai wa Allah, cewa Allah ni na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka. Da shaidan ya sa maka wasu wasi, ka ce Allah na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka, kuma baka iya da larabcin ba, ka faɗa da Hausa mana. Amantu billahi wa rusulihi, Allah na yi imani da kai, na yi imani da manzanninka. Dama shaidan ai so yake raba ka da Allah ko ya raba ka da saƙon da Allah ya aiko manzanninsa da shi. To sai ka ce na yi imani da kai Allah, na yi imani da manzanninka, ma'ana na watsar da abin da zuciyata ta kawo min. Ka ce Allah Allahul ahadul Allahu samad, Allah shine kadai, Allah shine abin buƙata, bi haifa ba a shi ba. Kai ta karanta wannan huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To insha Allah idan kana watsar da abin, sannan kuma na biyu kana karanta wannan addu'a, to shi na zuciyar zai tafi. Shi kuma na filin me maganinsa?
Kar a maimaita.
Kada ka maimaita abin da shaidan ya ce maka bai yi ba. Don kayi na biyun ma me zai ce ma?
Ba ta yi ba.
In kayi na uku ma?
Ba ta yi ba.
To ka tsaya a na farko mana. Tunda zai ce na uku bai ba, na huɗu bai ba, na biyar bai ba, to a tsaya a na ɗaya mana, shikenan. Tunda shi ma.